Ba gashi dai suna aikin Allah suke, amma yanda suke dakuman mace, suke rungumar da suke ɗaukar ta.
Wato abubuwa sun ƙara lalacewa mana tarbiyya, baɗala ko ina.
Hujja mutum yi akan wani dalilin aka kama mace aka sata a mota.
Waccan baka tsiniyar da kika fito kina cewa wai ke Abba Gida Gida kike so, ke menene Abba Gida Gida ne zai aure ki ko wani abu, ke ban gane ba.
An yi kira na gaggawa ga hukumar Hisba. Murja ta mayar wa budurwar da take son auren Abba Gida Gida martani. Labarinmu na yanzu shine yanzu yanzun nan an yi kira na gaggawa ga hukumar Hisba kan kamen da suke yi a jihar Kano. Hukumar Hisba dai sun yi kwamushe a satin da ya gabata na fitan hankali, inda suka ziyarci hotel-hotel da loji-loji, inda suka kama masu aikata fasadi, wanda a cikin kamen da suka yi sun kama mata 75 masu cutar HIV. Domin kuwa wannan abu baya rasa nasaba da kamen da ba a fita a kwanakin baya. Hukumar Hisba dai an yi kira gare su ne da su dinga tantance waɗanda za su kama da kuma ƙoƙarin gane ainihin wanda suke aikata alfasha da kuma kiyaye ɗaukan mata su tura su cikin mota da sauran kiraye-kiraye dai. To ga nan dai bi faifan bidiyon inda aka yi kira ga hukumar Hisba, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To assalamu alaikum, a gurguje dai magana ce ta 'yan Hisba. Ba ni ban ga laifin su ba gaskiya. Ban ga laifin su ba. Laifin ku na gani. Ku ne laifin ku. Laifin ku na fi gani. Da gidan ubanki da uwarki, maybe a ce duk ba sa raye, ba ki da 'yan uwa, kin rasa wurin zama, dole sai kin fito yawo titi. Dole sai kin fito. Aini tun da na ga sun shiga Sarina na tsinki, na fita daga lamarinsu, na tsorata da sha'aninsu, na koma na zauna na nutsi na tunani. Shi faɗan Hisba, bari ki ji in gaya miki gaskiya, kina gidan ubanki ba zai je ya ɗauke ki ba. Ba ɗan iskan da ya isa ya je gidan ubanki ba ridda kika yi ba, ya je ya ɗauko ki, ke ba ki san kai ba. Kina cikin gidan, cikin iyalanki, cikin ahalinki, cikin iyalanki ya je ya ɗauki. Wallahi yanzu har hotel suke zuwa. Nan Sarina ɗakuna ɗakuna suka dinga ƙwanƙwasawa, duk wacce ta buɗe sarca kuma ƙugunta suna babu ruwansu da ke mace ce ko ke namiji ce, gardi gardi haka zai cicciɓo ki ya ɗauko ki, babu ruwansa da ke wai mace ce. Magana ake ta addini, to da ku ɗauki addini da muhimmanci. Mace ce ta busa kin gafa yadda kike ganin kamar in kin sha wiwi baki da lada baki da zunubi, ƙarya ne. Wiwi na bugarwa, tana bugarwa kamar kin sha giya, tunda abin da zai fitar hayyacinki zai fita, ki rasa gane kanki, ai kamar kin sha giya ne. To da mun ba ruwan ku da addini, da haka su ma ba su fito muku ta ɓangaren addinin ba. Gashi dai suna aikin Allah suke, amma yanda suke dakuman mace, suke rungumar da suke ɗaukar ta, ai addini ba a ce namiji ya taɓa mace ba. To ku kuka jawo kanku. Da kun zauna a gidan iyayenku, kun zauna a gidan ubanku, babu mahalukin da zai shigo ya ɗauke ku wallahi, ko ya taɓa jikinku. To yau kan katma duk inda kuke tunanin in kun je za ku tsira, zance ya ƙare. Sun je Omega, sun je Zazu, sun je Las Vegas. Yar mutunci ƙarfe 10, ƙarfe 9 ba za a ganta a waje ba.
Jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwana biyu da ya wuce na yi rubutu akan hukumar Hisba, inda na nuna goyon bayana ga wannan hukuma da aikace-aikacensu. Kuma kusan dama tun kafin yanzu na sha yin kira ga hukumar Hisba akan cewa su tashi kuma su tuna cewa jihar Kano wato gari ne na shari'ar musulunci. Shekara 23 da ya wuce aka ƙara jaddada shari'ar musulunci a wannan gari, amma ka iya cewa daga wani lokaci zuwa yanzu wato abubuwa sun ƙara lalacewa mana tarbiyya, baɗala ko ina, an buɗe clubs kala-kala da yara ƙanana suna zuwa, ana yin fasadi a fili a bainar jama'a. Babu wanda zai so ɗan jihar Kano, ko da kuwa wani irin mutum ne, wato ya zama cewa abubuwa su ringa tafiya a haka, domin ko ba komai a cikin wannan gari muke da ƙannanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kowa. Kuma dama shi lalacewa wani ne yake farawa sai ya guga wani. Point da nake so in yi shine na goyi bayan Hisba da abin da suke yi, kuma har yanzu ina kan goyon bayan abin da suke yi. To amma akwai abubuwa da na gani a videos da aka saki wanda suka tabbata, kuma na kuma yi magana da mutane da shaidu wanda suka tabbatar min da abubuwa da Hisba suke yi, wanda akalla na irga abubuwa sun kai guda bakwai.
Wanda ƙarara wannan abubuwan sun saba wa shari'u da muke da su da dokoki da muke da su da shari'ar musuluncin ma kanta. Duka wannan abubuwa da hukumar Hizba suke ya saba wannan, kuma akwai buƙata a gaya musu gaskiya kuma a gaya musu implication na wannan abu da suke yi. Na farko, mun ga hukumar Hizba, wanda wannan ya fi kowanne girma a fahimta ta, suna wato Hizba suna dukan ƙofar gidajen mutane da ɗakunan su a ƙoƙarin shiga domin su kamo waɗanda ake zargi. Wannan ba daidai ba ne. Ba za ka tafi neman mutum har gidansa ko har cikin ɗakinsa ba sai kana da izini na alƙali, wanda shi ake kira search warrant, wanda shi zai baka damar shiga gurin mutum ka kamo shi. Domin a addini ma ai mun sani cewa ba a shiga gidan mutum har sai an nemi izininsa kuma sai an yi mishi sallama. Wannan abubuwan guda biyu wajibi ne, sai ka nemi izinin mutum ko ka mishi sallama. To idan
Kawai Allah subhanahu wata'ala ka gajiyar da shi kan mai nufita da shi. So abubuwan da muka fara ma, duk wanda ya ɗauko context irin nawa, dole zaka sha zagi yayi. Dole ne waɗannan su zage ka, waɗannan su zage ka, but it is very unfortunate, wani kawai abin siyasa zai haɗa ku da shi ba, amma duk inda aka taɓa ka jin daɗi ke. Ya ku wanda kuke so ku ji an zagi Warkal, see, idan ɗan tasha ko ƴar tasha za ta zagi Warkal because I stand for the truth, kai ma wanda za ta zo kanka. But all I know that is ba akwai wanda in ya taba ka za ka tsaya ka duba. Idan na siyasa ne, is quite alright. A ta siyasa, a ta siyasa, siyasa ai sai da tabawa. Mu ma nawa muka taba, amma insha Allah duk wanda mu taba za mu taba shi in line with constitution. Kuma in Allah da muna ganin ba mu abin da za mu tsaya gaba Ubangiji mai da mun sani ba. Wannan magana da muke faɗi, Allah ne ya ce mu kare iyalanmu daga sharrin wuta. So kuke mu bar waɗannan yaran su shiga wuta? Ai bar yiwu ai. Anfusakum wa ahlikum nara. To ka gani, so da haka shi sa muke ta ƙoƙari. Wallahi it is very unfortunate, family mu yan talakawa kuna ba mu mamaki. Tun da ake kamar nan bara ga yar mai kuɗi ba. Kuma wai kina mace wai bara ki tsaya ki girki ba, kin tafi sayan kifi ko kin tafi si. Wallahi wallahi ku tsaya ku nutsu. Ya mace rayuwa ce mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya ba ta dama an ya ba ta personal protection. So idan kika tsaya kika gyara kanki, wallahi zaki samu abin da kike so. It's not all about wane hure miki kunni. Yanzu kamar ranar muna ba ku labari cewa kun ga yadda aka fitar da mata da maza domin a je a so kifi, saboda it's hardly ka ga mace hanging around alone, dole zaka ganta da wani. So wai ina mazajen da suka fitar da su da ansa? Babu mazan, kawai duk kama su akai. So kun ga Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya inda yake faɗa mana wa idza nufika fi suri fala an saba bainakum yawma izin wala tasalun. Idan Allah ya umarci mala'ikan busa ya busa ƙosa, babu wanda za a gani. Duk wanda kake tunanin cewa wai dan uwanka ne da shi kuke yawo kuke baka kuɗi, a dinin duniya za ku yi, amma wallahi a kotun Allah ba za a gan shi ba. So da samu da oda kenan. Kun ga can din ma yau a Hizba kaɗai iya bakin waɗannan guraren da ake abubuwan nan, mazan sun gudu sun ban matan. So ya kamata matan nan ku tsaya ku kanku karatun ta nutsu. Mu da muke faɗin Hizba, wallahi har gobe baran janye ba, Hizba a daidai suke. Bayan okay, mata an ce ta shiga mota ta shiga, okay, bara kin kime ta ba. Shi fa zin ku ji Allah subhanahu wataala yana duba da zuciya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta mayar wa budurwar da take son auren Abba Gida Gida martani. Murja dai tun bayan da aka faifan bidiyo da ya wakana na wata budurwa da take kuka kan cewa tana son Abba Gida Gida ya aure ta. Murja ta fito bainan nasi a TikTok ta mayar da martani wa wannan budurwa da take son auren Abba Gida Gida, inda Murja ta caccaki wannan budurwa da kalamai zafafa. Murja dai ta nuna ɓacin ranta game da wannan abin da budurwar ta aikata, inda ta kira wannan abu da aikin banza da kuma iskancin zamani. Murja ta ƙara da cewa bata ji daɗi ba, sannan kuma ita ma tana son gwamnan Katsina, domin kuwa shine gwamnan garinsu wannan yarinya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idon ku yadda Murja ta yi kace-kace da wannan yarinya. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Waccan baka tsiniyar da kika fito kina cewa wai ke Abba Gida Gida kike so, ke menene Abba Gida Gida ne zai aure ki ko wani abu, ke ban gane ba. Ai gwamna bai fi gwamna ba, ni ma duk kwaraɗa nake so. Shi nake so ya kasance mijina, aka ni ma shi nake so. Aka zo ki to ni ke lalle lalle wani wai ke wani ke Abba kike so ko wani abu, to billahi lazi a shirin ki talauci hauka ne. Mu ma duk taron ruwan nan muke yi. Tun nan da kika ganna aljihu na ba a cike yake ba, ba mu iya riƙe talaucin mu ba. Kawai za ku fito kawai da ruwan mutum wani nya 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 ba wala kan na ƙara ji akan me, ina ruwanki da shi?
Ki fito kina wani abu, kin wani ishi mutane da abu, wallahi na kwakule miki idanu. Babu ruwanki da abin da ya shafi Abba Gida Gida. Akan me wai ni san shi nake da aure ka ji kai? Allah ka raba mu da talauci. Wallahi wani idan yana karɓar ruwa, billahi lazi sai ya zauce. Yanzu wannan in ba zaucewa ba, me ya haka? To kan na sake ji gwamna bai fi gwamna ba. Ni ma wallahi duk kuɗaɗɗa nake so. In ba ka ba, janye kalamanki a gida gida na wane ni kadai. Wallahi duk wacce ta kuma fitowa ta ce wai tana son Abba Gida Gida za ta aure shi ko wani abu, sai na makure ta, na haɗa mata jindin da ne, na makure ki, na nan naushe ki, na rantse da girman Allah. Akan me ko kowace daga ta ji raɓa ta cika mata ta ta fito wani Abba Gida Gida nake so? Abba, ku ba ku da kunya, bai haife ku ba, ku fito kuna joga ne hoton shi wai Abba Gida Gida nake so ko wani abu. Ba shi da mata ba? Yana da mata ba? Ko in ce yana da mata? Akan me so kuke yi ku taɓa mai zaman auren shi ko wani abu? Za ku fito kuna cewa ina son ka tun a lokaci kaza. A gidan uwar wa kuka gan shi? Ana gan shi? Wallahi tallahi na rantse da Allah zan shiga ƙauye. Billahi lazi zan shiga ƙauye. Wallahi in kuka ci gaba da hasala ni akan wannan maganar, zan shiga ƙauye. In ba yarinya tana zaune da ta tsinke a guje ba, Allah ya tsina. Duk ko jirgi aka sa gudun da za ta fita da shi, gudun tafi ka mutu, wallahi ba zai iya tadda ita ba. Kan na kuma ji in na gani ko za a yi kareraya a cikin.